In matsala ta same ka kana ɗan gurguntawa kai lalurarka, to kai hatara da zunubi. In ka ce harkar zunubi za ka sawa a gaba, to wallahi tana iya kore maka dukkanin arzikinka gabaki ɗaya. Ka wayi gari bashin ma baka samu, kuma sai ka dawo gidajen mutane kake iya yin cefane. Allah ya yi kashedi wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kashedi ne gare mu. Kuma Allah ya faɗa mai hanyoyin da zunubi ke jawowa, domin in kana aljanna kuma kana da kan hanyar aljanna, to duniya ka da lahira ka za ta yi sauƙi. Ya ce masa innaka Allah ta ju'a
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعريا وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحيا.
ɗaya biyu kenan. Ya gaya masa, ya ce masa inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara.
ولا تعالى
Ga ka yanzu Adam alaihi salatu wassalam kana aljanna. Ga ɗabi'ar wanda a cikin aljanna ba zai ji yunwa ba. Innaka la za ta ju'a fiha wala ta'ara, tsiraici na rashin sutura ba za ka haɗu da shi ba matuƙar kana cikin wannan ni'ima ta aljanna, domin wanda duk a cikin wannan gida to ba zai yi tsiraici ba.
تجوع فيها ولا تعرى.
Tuwahin ma da yake sawa ba irin shadda ba ne, shadda talauci ke sa a sa shadda, alharini ne kawai, ko alharinin kala-kala ne, akwai nau'i gare shi wajen kala uku, to shi ne irin wanda ka ga dama. Akwai alharini sundus, akwai alharini istabarak, kowane kala-kala ne. Don haka kar ka yadda ka yi wani abin da zai fidda kai cikin wannan daula.
إنك لا تظمأ فيها
Wa innaka la tazma'u fiha wala tadha, kuma kai hatara kada ka yadda ka yi abin da zai maishe ka inda ƙishirwa za ta addabe ka, domin wannan gidan da kake ba a jin ƙishirwa.
تضحى.
Kuma ka yi hattara da biɗa abinci cikin rana, domin kana cikin sutura, kana cikin kamala gwargwado, a inuwa kana cin abincinka. To fa in ka ce ka bari shaiɗan ya wasa da kai, to abincinka zai koma rana. Shine tadha, za ka ci abinci ta rana, wai bi ma'ana ta wahala, ba cikin inuwa ba, ba cikin hutu ba.
نعم.
To duk da haka dai abin da ya faru ya faru. Shi yasa kowane mutum, kai kashiya ne, kai wani ma'aikacin local government ne, kai state ne, ko ina kake aiki, yi ƙoƙari ɗan abin da ke shigo ka da kai da goggo da kawo da baƙi iyalinka, ga ɗan bidiyon ku a ɗaki, ɗan sitting room da ɗan gida gwargwado, kuna da cikin tuhin asirin Allah da 'yan mota ku da kuke ɗan hawa ku tainan ku dawo, abinci gwargwado a kicin akwai. To ka yi hankali da zunubi. In ka rungumi zunubi yana iya tarwace wannan dukiya, wannan tuhin asirin yana iya watsewa. Shi yasa Allah ya ce wa ya Adam, ya Adam uskun anta wa zawjukal janna.
اسكن.
Adam, ka zauna da mai ɗakin ka Hawa a cikin gidan aljanna, ku yi zaman ku ciki lahiya lau.
وكلا منها
Fa kula minha haisu shi'itum, haisu shi'ituma, ta yadda kuke so.
شئتما.
Ma'ana babu tsarin abinci a ce dole ku ci da sahe, ba ku koma ci sai ɗaya na rana sai kuma dare, irin tsarin abincin student. Haisu shi'ituma, ku ci yadda kuke so, wani iri yau kuke son ku ci shi za ku ɗebo ku ci, babu doka. Kuna son da sahe daban, na rana daban, na dare daban, babu doka, an ba ku dama. In kuna son naman ɗawus ne ko naman talo-talo ko kifi ko na kaji, an ba ku dama. Duk irin dai kala da kuke buƙata akwai. In haka sai ku yi ta haraka, babu wani doka. Sai dai wala ta ƙaraba hadhihi shajara, ga wata itaciya ciki mai suna hinta, ina gaya muku kar ku je kusa da ita da nufin ku ci wannan itaciya, kar ku yi. In kuka yi fatakuna min zalimin, za ku zama cikin waɗanda suka zalunci kansu.
من الظالمين.
Domin cin wannan itaciya wato zai iya jawo muku matsala, yana iya sabbaba hitarku daga cikin wagga daula.
نعم.
Wannan na malamai suka ce kenan ma'anar kisa, A karantar da ku cewa wato yin zunubi, karya doka Allah na sabbaba maka gushewar ni'imar da Allah ya yi gidanku. Allah ya kiyaye. Sai kuma ya ce,
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
To fa wasu wasu lahuma shaitan, shaitan sai ya cusa musu wasi-wasi, ya sa musu wani tunani daban.
ليبدي لهما.
Kuma abin da ya sa ya haka don ya bayyana musu abin da Allah ya rufe min sau'atihima na suturarsu. Allah ya musu sutura, sutura hisan wa ma'ana, sutura wannan ordinary ta rufe al'aura da sutura ta tuhin asiri. To shedan na so kuma ya yage wannan rigar ta mutunci, rigar ta tuhin asirin, shedan yana so ya jaye ta.
قال ما نهاكما.
Maƙala, don haka shi tun da ya yi hasara sai zo wurinsu, ƙala ma na hakuma rabbukuma.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Don haka shi dama an ce ya fita tun ɗazu mun karanta, ihbit min ha, sauka daga aljanna. Maimakon ta tahiya kuma ya tsaya sai ya samu abokin halaka. To haka nan dangogon masu zunubi suke a duniya. Dukkanin wani wanda ya sha zunubi ya ƙoshi, to zai yi ƙoƙari kai ya halaka shi kaɗai, ko da ba Iblis ba. Ko da ɗan abokinka ke shan giya, to kullum zai dinga ƙoƙarin takura ma lalle ka ka sha giyan nan. Don ƙa'idan mai zunubi bai son yi zunubi shi ɗaya ba da kai da kuke tare ba, don shi ai ya san laifi yake yi. In ya ƙyale ka yana yi shi kaɗai, wato kallon ɗan iska za ka yi mai. Don haka yasa dole sai ra'ayinku ya zama iri guda sannan a zauna lafiya. Saboda haka sai ya zo ya sanya musu wasu wasi. Faƙala sai ya ce, ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara an hadhihi shajara, ba abin da yasa Ubangijinku bai hana ku cin wannan itaciya ba mai suna khinta, illa an takuna malakai ne, domin ya yi muku wannan domin kada ku tabbata cikin wannan daula, domin in ka ci wannan itaciyar to za ka tabbata cikin daular aljanna.
عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Amma abin nan malakai, yan ce malakai masu mulki biyu, kamar yadda ya faɗa a cikin wata sura, hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulki.
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
To da wannan aya malamai suka gane in an yi amfani da Qur'an bil Qur'an, wato ya nuna malakai ni ɗin nan ba na mala'iku biyu ba ne kamar yadda wani lokaci kana ji ana faɗa. Masu mulki biyu ne yake nufi. Aw takuna min al-khalidin, ko ku zama cikin masu dawwama a cikin wannan ni'ima. Abin da yake nufi a nan, do wallahu a'lam, wannan iko da kuke ciki, to in kuna buƙatar ya dawwama to dole sai kun yi wannan. Wannan yayi kama da tsibbo, domin kun dibi malaman tsibbo, ɗan ni'imar da suka same ka da ita, kana sarki ko kana gamna ko kana da wani muƙami gwargwado cikin ni'imarka, cikin sutura, malamin tsibbo sai ya nuna maka in kana son wannan kujera ta tabbata gare ka, to dole sai ka zo an yi ma aiki, a yanka kaza, a yanka kaza. Bai san da kan wahala wurin gwagwarmaya biɗata bai sani ba, amma yanzu wai ka same ta bare zo yi ma magani don kar ta kucce ma. In sarauta ta bare maka aiki kar sarautar ta salwance maka. Sai a zo a turbuɗe wanga, a yi wannan, a yanka jini na, a bashi kuɗi da a yi ta damfarar mutane. To duka aiki guda ne na Iblis. Ubangijin da ya baka wannan ni'ima, to in ka yi tsaye tsayin daka ga imani, ya yi alkawalin ba zai baka ni'ima ba kuma da gangan ya karɓe ta. Dole sai an samu wata matsala daga wurinka. In ba daga wurinka aka samu matsala ba, to ba zai kware maka zane a kasuwa ba. Ni'iman da ya baka to ba zai karɓe ta ba. In ka ga ya ɗan taɓa ta, son ɗaya ka ya gani imanin kana nan gare famanin ko ka canza, sai ya ɗan jarrabe ka ya gani har zuwa ɗan wani lokaci.
Domin rashin jarabawa mutum kuma, in ba Allah ya tsare ba, tana iya sa ya ba kai ne wata matsayar da ka iya kahirta shi. Amma in ana ɗan jaraba ka wani lokaci, kana gane kai bawa kake. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam da an ka bashi zaɓi na dawwama da kuɗi, a yi mai banki central bank na Allah, a buɗa mai zinari da azurfa ta ɗiba, in tashi lalura ɗiba ɗaya kai, ko a bashi wa da ya ce a'a, shi ya yi buƙata in dai ya samu abin lalura yau, gobe kuma wani dalili hisa dai ya zan abin bai kammala ba, ya ƙoshi yau, gobe ya ji yunwa, zai sa ya dinga tuna ai shi bawa ne Allah ya yi shi. Daga cikin abin da ke kawo matsala ga manyan Najeriya, wani lokaci daular ta yi yawa, don haka mutum gani ya kai ma ai babu ma matsala, ba sai ya yi wani aiki don bi ɗaya yadda Allah ba, kuma dukiyar da aka gare wa jama'a ta isa ya har zuri'a ta ta ƙare. Don haka me zai damar da shi? In ma kun zo kuna gwada mai addini, sai shi ɗaya gwada musu wani irin addini, ni da duk abin da ya kamata Allah ya yi mini. Sai ya kama mali, sai ina da gida kaza, ina da gida Abuja, ina da London, ina da ko, sai taimaka lisahi. To sai yasa wani lokaci kuma in ni'ima ta yi yawa tana da illa, domin tana iya ɗauke ƙwaƙwalwarka daga tunanin cewa kai bawa ne na Allah, kuma sai ka yadda kai bawan Allah ne zaka ji ƙarfin bautan Allah. To amma akwai waɗanda kuma Allah ya zuba mu arziki kuma ya basu da hankalin kansu. Yanzu ku dibi irin Cancangi, ku dibi Cancangi, yana da iyali, Cancangi yana da zuri'a, Cancangi kullum ya gina waga makaranta don yaɗa ƙur'ani, ya gina wannan don hadisai, ya yi wannan, ya yi wannan. Kullum Cancangi harka addini ɗaya a gaban shi, kuma ga aƙida. Amma bari in gaya muku, wanda ya fi kowa kuɗi ma duk Afirka nan gabaki ɗaya, zama da mata ma yanzu ya gagare shi. Ku bincika, babu inda kaka je an yi lancin na ahli sunna ka je ya kai kaya na ya zube, babu. Saboda ka in dukiya ta taru, in Allah na son ka da rahama, sai ya baka da kwakwalwar kanka, ya baka da tunanin kanka, sai ka ci gaba da hidiman addini kuma kana kasuwanci. Ma na qasa malu sadaqa. Don ka tara dukiya kana ɗibar ta kana gina masallatai, ba ta tare maka komai. Mafi yawan manyan tajiran da akwai a cikin Najeriya, dan wani abu wanda ɗaya riba kaɗan da ke fita cikin dukiyarsu ta ishi mutum ya gina masallaci 100 ba tare da ya taɓa uwar dukiya ba. To amma sai dai in Allah ya yi wa mutum rahama. Shi yasa ya ce hal adulluku ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, kuna so in gwada muku itaciyar dawwama wadda in mutum ya ci ta ya tabbata cikin ni'ima, da kuma mulki cikakke, ku ci gaba da mulkin nan babu karewarsa. To ba abin da yasa ya zo Allah ya ce kar ku ci wannan itaciya illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. An yi muku haka ne domin kan mulkin ga ya dore a kanku, sannan kada ku dawwama a cikin wannan ni'ima. Subhanallah. Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasalahuma, sai ya musu wa'azi.
Hasana.
Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, ya rantse ma Hawwa, ya rantse ma uwar gida, ma'aiki abin annabi Adam da uwar gidan, sai musu rantsuwa da Allah.
Inni lakuma.
Inni lakuma laminan nasihin. Billahi alladhi la ilaha illa huwa ya Adam. Dan sun yi ta kallo ne suna dibin ya Allah ya ce ka a ci wanga abu, sannan ka zo kana yi muna wa'yan bayanai. To sai ya amfani da rantsuwa sai ya sayi tunaninsu, ya ce to barin gaya mu, billahi alladhi la ilaha illa huwa inni lakuma laminan nasihin.
Lamina nasihin.
Ni wallahi ba ya dora ta kawo ni ba, ni game da ku wallahi nasiha ce nake yi muku, ina gwada muku gaskiya, abun nake dora ku shi alheri kanku. To ya riga ya rantsuwa. Shi kuma Adam a duniya girman da yake gani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai yi wani ya zo ya rantsuwa da billahi lazi, ya rantsuwa da kalmar shahada, ya rantsuwa da Allah akan ƙarya, yana ganin abin nan maganar shi akwai abin sauraro a ciki. Sai me ya biyo baya?
فدليهما بغرور.
Fadallahu ma bi gurur, sai ya kautar da su, ya abin nan ya ruɗe su, ya hitar da su daga abin nan ni'imar da suke ciki, Bi gurur, wato ta hanyar rudi kawai. Ya hana su wannan, ya ɓadda su, ya ɗauke su daga tunanin kansu, ya ɓadda su ga imanin da suke a kansa da taka tsantsan da suke da wannan itaciya. Ya riga ya halaka su, amma ta hanyar rudi ya ɗauke tunaninsu. Dalla bi ma'ana ya ɓadda su daga hanyar da ta dace su tsaya, ba dalla na ɓacewa daga tariqil mustaqim, kamar irin hanya wadda mutum zai bi arziki ne ya dawama, to ya ɓadda su daga wannan hanyar, ya ɗora su ga wata hanyar da arzikin zai gushe. Na'am.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Kun ga daga cikin matsalar da muke muwa da ita ya yan uwa, wato musamman Bahaushe bai renon arziki. Arziki renon shi aka yi hayyaye ƙarfin da aka ɗora mai lodi kuma ya iya ɗauka. Yana cikin abin da ya sa mafi yawancinmu dukkanin arewa tattalin arzikinmu yake ta karewa. Kowane yaro ka buɗe shago ka ce mai gashi nan ya duba shago domin yau da gobe kaga zai ɗan samu ɗan abin da za a yi mai lalura, in ya isa aure a ɗiba ciki a yi mai aure, ga shago nan ka buɗa mai. Da kwana 3 in yi ciki sai ya fara tunanin motar da kaka hawa ya kamata ya hau irinta, suturar da kake ɗinka ya kamata ya ɗinka irinta. Cikin 'yan watanni kaɗan sai ga ya aje budurwa. Wani ma budurwa 3 ya ka ajewa, kuma ba da niyya aure ba. Yara ne nashi, wagga ta zo da complain na handset, gobe wagga ta zo da complain na kuɗin makaranta, wagga ta yi kaza, ko ta kawo mai tsarin ɗinkin zamani da ya fito, kana ko son in sa maka ka gani. Ba a yi aure ba ha, ya yi ta ɗiba kuɗinka yana ma ɗiyar banza lalura. Kafin wani lokaci kawai in kun ka to shekara ta yi, kai kana kurin irin yadda aka samu kayan da kasa ciki, calculation naka ya nuna ya kamata in an zo tsari kasafi a samu hakuɗin da za ka ɗan sai mai style, ko da kaka lalabowa ma ciko ya biyo bishiya. Tun yana yi maka ƙarya ya ce wane ya ɗauka bashi, wane ya kaza, wane ya kaza, a ƙarshe duka babu jari, babu shago, babu komi. To mafi yawa wannan ya cutar da mu, ya cutar da addininmu. Wallahi ƙauyen ku sai kawai wani inyamuri ko wani ƙabila daban ya taso daga Enugu ya taho ya zauna ƙauyen ku, ya ɗan buɗe sana'a da 10,000, buɗe shago da 10,000, yana ɗan sai da 'yan kayayyaki, yana hankuri da 'yar taguwa ta kala biyu ko kala ɗaya, cikin dare ya wanke ta, ya shanya, da safe ya sa, ya ɗaura tawul ya kwana da shi. Abinci sai ya ɗora gama ya shinkafa da wake ɗan kankare dai da ya ɗan ci abinai da ya taiba wanda yana kai la'asar yana shan ruwa. Dan ₦200 yana lisai, in yayi ciniki ya ga nawa ya kashe gaini, in zai kashe ₦100 sai ya yi kastin, to nawa nake samu gaini. In ya gane abin da ya samu 5,000 sai ya tsaya ga kashe 500, ya riƙe 4,500. Da haka haka ga shagon ya fara cika, sai ka ga shagon ya fara bunƙasa, har ka fara ganin ana zuwa da mota ma ana sauke. Sai ka ji ma nan ya buɗe shago, wata unguwa ya buɗe shago. Kuma bari in gaya muku, wallahi ko mu ɗauki wagga ɗabi'a tasu mu ɗabbaƙa ta, mu yi aiki da ita, ko arewa mun tabbata 'yan roƙo ha abada. To kuma babu da za a yi ka yi aikin addini kuma kana maroƙi, don wanda za ka roƙo gare yana da halayya ta da ɗabi'u ne. Shi yasa yaranmu da yawa yanzu sun kama luwaɗi, yaranmu da yawa luwaɗi suke yi, yaranmu da yawa sun kama, 'yan mata sun kama biɗan maza. Mafi yawa ɗabi'u su kenan yanzu. Domin dalili, saboda suna ba a iya tsayawa a yi renon sana'a tana ɗan ƙaramin jari har ta samu ta zan abin ƙwarai. Dole ne mu tashi mu yi tsaye, mu gyara wa'in ga ɗabi'u namu, mu rage faɗin rai.
Mu ɗebe faɗin rai, mu ɗebe riya. In aure za ka yi, ɗan jarinka ba yawa gare ba, ka tayi za ka aure, sai ka tahi wata ƙasa mai nisa ka te ka auro wata yarinya wadda za ka je ka kashe mata dukiya. Yanzu ma yanzu ka yi ma yarinya sai a Najeriya ma ƙauyenci na. In kana biɗar ta aure, to kayanta sai ka tai Dubai ko ka tai China ka ɗauko kaya, ɗan jarinka bai da yawa. Dibinan wajen jihohinmu, wani bawan Allah mahaifi ne ya rasu ya ban mai gado. Abin da ya samu gado ya an ka bashi ya kai naira miliyan 500. Maimakon ya tsaya ya ɗauki reno da hanyar da abin zai ci gaba, tashi ɗaya ƙasashen waje.
Duka shekara guda.
Ya yi shekara guda ba yana can Turai.
Shekara guda da rasuwa shekara.
Haraka ta ɗaya ya kai can, da zai dawowa sai dawo da ina irin tiƙa-tiƙan baburan nan guda 20, guda 60 ne ko irin baburan nan na da ake tahiya da irin na shugaban ƙasa.
Guda 60.
Wai shi dole in ya hito wasu gaba baya ana ci mutane ku jaye, ku jaye, wai shi ɗaya ka birge shi da karnuka.
Ya aika Germany.
An Germany an ka so mai karnuka.
3.5 million.
Kowane kare guda 3,500,000, kowane kare guda.
Uku da
To inda ya takaita muku wannan labari, yanzu gidan nan gidan da yake ciki sai da ya waye gari ya saishe shi,
Yau shekara guda da rasuwa. Har da gidan da yake. Duka shekara guda da bashi kuɗin.
kuma duka kuɗin ga shekara guda na da bashi can yake jihohinmu. Amma waɗanga kuɗi duk sun wace sun lalace.
Har da gidan da yake ciki ya sai.
Yanzu ya komo gidan haya kuma zai ya kabiɗa kai ba abinda ma ya faru gudu ya yi, don da ya saba da wata rayuwar da yanzu bai so a gani ya dawo ƙasa.
Ƙwarai.
Wato tsari na rayuwa, ko da kana da abin da Allah ya tsara yake buƙatar ka bi wannan tsari. A Suratu Isra'i, je zauna. Suratu Isra'i, abin da Allah ya ce, la taj'al yadaka magalulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Akwai wanda ya kai Allah son a yi alheri? To hadda alheri Allah bai yadda ka kwashi abin da kan mallaka ba ka miƙa ma mutane alherin ma, balle wasu abubuwa na daban, alherin ma ba a yadda ba. Kuma mu mun cika abin nan faɗin rai, abin da ke kawo muna matsala kenan. Shi an gane ka da agogon miliyan guda a ce maka wa to kai awwa don kaito da takalmin 700,000, sai an mi ka yi hankuri in Allah ya kai ka can babu mamaki fa, amma bi ni'imatu rabbika fa haddith. Amma yanzu ka tsaya daidai yanda za ka iya rayuwa. Kuma sana'a duk wallahi mu tayi tsaye mu kama sana'a. Ba mu iya rayuwa hakan ga da muke ciki yanzu ba mu kasuwanci. Kowa ya kama irin sana'a gwargwado da yake iyawa, abin da ya kamace mu kenan. To Allah ya mana jagora. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a menene?
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Na mun ji wannan,
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
mun ji wannan,
فدليهما بغرور.
mun ji wannan.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما ودفقا
Yasifani alaihima min.
يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
Wadda fi ya khasifa.
bayan ya ɓadda su ta hanyar ruɗi, to shikenan suka ɗanɗana wannan itaciya. Falamma zaqat shajarata, lokacin da sun ka ɗanɗa wannan itaciya, subhanallah, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsirecin su ya bayyana.
Shajarata. Badat.
Adam kansa bai taɓa ganin al'aura ta ba kafin ya ci wannan itaciya. Hawa ba ta taɓa ganin al'aurata ba.
Ballantana Adam ya ga al'aurata, balle ita ta ga al'aurar Adam, ko tasu al'aura idonsu bai taba gwada musu ba. Amma suna cin wannan itaciya, kawai sai ga ta zindir, gashi zindir. Kowane daɗa yanzu ba sai an ce ma ana jin kunya ba, kuma kowane waɗanda ya kai kakana za a yi. Sun ɓace tuwahin don a gwada maka zunubi na ɓadda suturar da Allah ya yi maka hissan wa ma'ana. Subhanallah.
وناديهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Alam anha Wanadahuma rabbuhuma, suna haka sai suna kame-kame, domin aya ta nuna sai suna tsitsinka ganye suna rufe al'aurarsu don jin nauyi. To sai Ubangiji ya kira su, wanadahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya kira su subhanahu wa ta'ala, ya ce da su alam an hakuma, a shin wai ban hana ku ba an tilkuma shajara, ban gaya muku kar ku ci wannan itaciya ba?
Wa qul
Kuma in magana shaidan na dama ai na faɗa muku yadda manufar shaidan yake, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubina, ba na faɗa muku ba shaidan hu maƙiyi ne gare ku, babu wanda aka yi aza ku ga alheri, na gaya muku wannan. Qala
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Qala, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, mun zalunci kanmu gaskiya, mun samu matsala. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuma in baka yi mana rahama ba, ka gafarta mana abinda mun kai na wannan laifin cin wannan itaciya, to mun tabbata muna cikin masu hasara. Muna neman ka kai haƙuri ka yahe mana abinda ya biyo baya. Wasu masu tafsiri ko masu wa'azi don su kauce ma cewa Annabi Adam ya ci itaciya, sai su ce ai ba wannan itaciya ya ci ba, wai wani ɗan ganye-ganye na gehe ko ya ɗan tsinta, wasu ce ma ɗan lasawa ɗaya yi. Hito ƙiri-ƙiri wadda Allah ya faɗi, ka faɗi haka nan don kaka ƙare ta Allah kuma wurin laɓe-laɓenka. Tunda dai Allah ya ce sun ɗanɗana itaciya sun ci, to ce sun ci. In wani girman su kaka gani, ai Allah da ya ba su annabta ya yi ka sanin girman su. To kuma in kai dan ci gaba da dan kewaye kewayen nan, ka ci a ba su ci itaciya ba, Allah ya ce sun ci, kaga kai dawa kaka jayayya, kaga an samu matsala. Babba aya wadda take. Shi yasa Kaifa Nafhamul Qur'an na Sheikh Jamilu Zainun rahimahullah yace atafau ka bar aya wadda Allah ya bata. Ai istihara ne, ai kaza kaza. Yace wallahi ka kai haka nan, in ka kiya wallahi kana cikin waɗanda Allah ya la'ana masu ɓoye ilimi. To Allah ya sauƙaƙe. Na.
قال هبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Alhabitu, sai Allah ya ce duk ku sauka gaba ɗaya yanzu a ba aljanna empty, ban so gani kowa ciki. Yana yiwa a Adam da Hawa alaihi masallatu wassalam da zuri'arsu. Yana yiwa yanzu an zo da wawul jama'a domin an samu shaidan ya fi an fi sai Adam ma an fi sai Hawa ma an fi da ita, jam'i ya cika ko bai cika ba, shikenan.
Ba'dukum
Amma saboda waga kalmar da an kai ta baya aka gane Adam da Hawa da zuri'arsu ake nufi, domin ya ce ba'adukum li ba'din adu, ku sauka ƙasa sashen ku ga sashe suna maƙiyan juna. Ku sauka sashen ku da sashe za ku zauna maƙiyan juna, ƙiyayya ko ta siyasa, ƙiyayya ko ta ƙasa da ƙasa, ƙiyayya ko ta biɗa aure, ƙiyayya ko ta ɓangaren wasa, ko ta ɓangaren addini, ko ta ɓangaren ƙabila, ƙabilanci, wa haka za.
Yanzu ku duba jiya jiya wasu bayan Allah suka zo sun shirya wajen su 12. Wani daga nan fa ya sai adduna ya ba su, bai san rayuwa wurin Allah take ba. Na yi mamakin basira 'yan agajin nan, ko da yake in Allah ya kare abu babu mamaki. Kuma Allah cikin iyawa ta ya taimaka mana, an 'yan agaji sun kama wasu daga ciki sun ba jami'an tsaro da makaman da aka kama gare su jiya jiya. Kuma sun yi bayanin su 12 ne. Dan hitar gada muka dan gangarawa, tsammanin suka suna iya yin wani abu ga rayuwarmu, ba su iyawa. Dori ma muna gani ya kamata bid'a ga dan raga mata, ya kamata dan zazzakuɗe ta kam. Mata an cin mata gaba dan zazzakuɗa dan tattono ta ko an san dan bid'a an bai ji an dan mace mai inna mal mushrikuna najasun ba ganin ka amince shi. To yanzu ma waɗanda an manyan su ana nan ana neman su, muna nan ana biɗar su, kuma muna ba mutane haƙuri, kowa ya kwantar da hankali ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Kuma ku sani, no going back. Wani malami gare mu, shugaban malamai na Izala, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya mai albarka, ya ce banda tsoro. Allah ya ba da jagora. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk ku sauka ga baki ɗaya, ku je bangon duniya ku yi ta gaba da juna. Ba'dukum li ba'din adu wa lakum mustaqarrun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa
الأرض مستقر ومتاع إلهي.
mata'in ilahi. Ku je duniya, kun tabbata duniya ku dai can. Magana aljanna yanzu a ruhe ta, ko ina a ruhe, ba gidan da za a zauna ne ana yin ba daidai ba. Kun tabbata a ƙasa da ɗan jin daɗin da kuka yi, ɗan tuwon dawa, ɗan tuwon masara, ita ya ba amala da ɗan kayan yaji, har zuwa wani lokaci da mun ga dama mu busa ƙaho ku dawo, mu ga wanda ya gyara ya shigo, wanda bai gyara ba mu yi gaba da shi. Na'am.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala sai Allah ya ce fiha tahayawna, cikinta za ku rayu, wa fiha tamutuna, cikinta kuma za ku mutu, wa minha tukhrajun, kuma daga gare ta za a fidda ku.
تموتون. تخرجون.
Kenan iyayenmu da sun ka mutu nawa ga makabarta suna nan wurin nan. Tsohonka da an ka ajiye makabarta, ka samu lokaci ka kai mai ziyara, ka yi mai sallama, ka yi mai addu'a, yana nan wurin nan bai te ko ina ba. Lokaci ɗaya na suke jira. Babu wanda yanzu a sama cikinsu, babu, kowa na nan inda kuka ruhe shi yana nan, illa ya rayuwar shi take wallahu a'lam, ko ya nunnuge dai yana nan inda kuka ruhe shi, kuma ya an busa ƙaho daga nan zai tashi. Don haka wanda ya mutu wanga kabari da wanga kabari, ku dinga zuwa ziyara makabarta, ku je ku yi musu sallama, ku yi musu addu'a. Wata rana kai ma ka mutu a sa ka wani ya biyo kai kuma wada kawo wani alheri, kai ma a yi ma, kai ko yi ma addu'a, ya yi ma sallama. Haka an ka karantar da mu. Don haka suna nan, tunda Allah ya ce ƙasan nan nan mun ka ba su, nan suke rayuwa, nan kuma suke mutuwa, kuma in an yi kiyama da gare ta ake ta da su. To Allah ya gafarta ma matattunmu, ya yahe masu musulmai daga cikinsu, mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
To manya an gama magana da manya, yanzu mu an dawo ga 'ya'ya da kuma zuri'a. Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku 'ya'yan annabi Adam, zuri'ansa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ku saurara, kada anzalna alaikum libasan, mun saukan mu da hukuncin sutura zuwa gare ku,
عليكم يواري سوءاتكم
yuwari sau'atukum warisha, mun saukan muku da sutura, asali kenan, Domin mafi yawan sutura daga auduga ne. Auduga ba ta yi sai in an yi ruwa daga sama. Abin da ya shahi kartani, zare da sufi da makamantan irin wa'annan, da ma'adinan ƙasa da wa'anda ake hahaɗawa na roba da ko kuma ɓangaren koko, duk wa'anga abubuwa da muke tsatsara muku, to in ji Allah subhanahu wa ta'ala ce asalinsu daga ruwan sama ne. Ta dalilin ruwan sama ne muke raye da ku da wa'annan abubuwa. Warisha ko?
وريشة ولباس التقوى.
Menene rish? Wasu malamai sun ce rish shine ado, kayan ƙawa. Kenan wannan aya tana nuna halaccin musulmi su yi kayan ado ko su sa kayan ƙawa, banda zinari, banda zinari. Amma dai su sannan da alharini ko banda alharini, dole kada ku yi amfani da su. Sai dai akwai ɗan janibin da aka ɗan yi rangwame kamar da muka karanta shi a Bulugul Maram, irin wurin arwalla ko da wani ɗan yanki da agogo a sama haka ko makamantin irin wannan, ko wani yanki na zobe wanda adda ɗan wani ɗaiɗayi da shi a sama, su ne akwai sauƙi a kansu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan muku sutura, ma'ana hanyoyin da za ku ɗinka sutura wadda za ku rihe jikinku, daga walki har zuwa shadda, boil da yadi da sawaye da 'yan Chinese, atamfa, Holland da sauran ire-irensu, warisha da wanda za ku haɗa da shi wanda yake ɓangaren ƙawa wanda ya shafi ado.
ولباس التقوى
Amma walibasu taqwa zalika khair. Dukkan sutura sutura ce, amma haƙiƙanin sutura ita ce sutura tsoron Allah. Sutura ta tsoron Allah ita a sutura, ba tarin akwatin nan ka cika akwati 50 da lodin tuwayi ba shine asalin sutura ba. Sutura mutunci da imani da musulunci. Domin akwai sanda za ka sa sutura amma ba ka da mutunci. Saboda ka libasu taqwa zalika khair, ita tafi zama alkhairi.
ذلك
Ku tsare dokokin Allah, ku bi shari'a, wannan shine yafi mutunci a gare ku. To Allah ya mana jagora. Zalika min ayatillah, wannan yana ɗaya daga cikin ayoyin Allah.
لعلهم يذكرون.
Kakanninku zindir sun ka fara rayuwa na farko, aliman daga zindir sai sun ka fara ɗaura walki, in suka yi farauta su tsaga dabba su sa walki suna ɗaurawa. Zamanin Annabi Idris alaihi salatu wassalam sai try and arrow, sai ya fara gwada ya zai yi producing wuta, a fara amfani da wuta. Sai ya gama kare da kare yana burkaki haka, sai ko ɗai da ɗan kaɗe-kaɗe haka da tsumma, sai ko ɗai wuta ta fara hita. Daga nan na an kai sanadin samun wuta a duniya. Kuma daga nan sai ya gwada yadda zai iya haɗa saƙa, wannan ya fara gwadawa har an ka fara ɗinka sutura wadda za a sawa a rufe jiki. Daga baya sannu-sannu gashi duniya na ci gaba, an yi launi-launi kala-kala. Sai dai ƙa'idar sutura kamar da ya ce libasu taqwa, sutura ko wace iri an halatta ma in ba wadda hadisi ya magana ba, irin alhari ne, amma kada sutura ka ta wuce haddin shari'a. Ya jama'a, kun ga muna ta rikici da mutane masu taron addu'ar suna, amma in ka dibi wandunan mu ga sunan shaɓe-shaɓe ƙasa kamar ɗiyan tantabara. Wallahi ina gaya muku, hadisin da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya yi tsawa a kan jan sutura ƙasa ya fi hadisin maulidi haɗari. Kuma abin kunya ne a matsayinku na waɗanda har ana son a kashe ku saboda aƙidar sunna, a ce kuma har yanzu kuna shawara kafin ku miƙa wuya ga sunna. Duk malamin da ya maka fatawa ya ce wando, ai abin da aka nuhi ba sake wando ƙasa sai inda girman kai, wallahi ba malamin ahali sunna na ba. Kuma ku tabbata sunna fa mu daga wata ƙasa na mun ka ɗauko ta muke ɗabbaƙa ta nan. Asalin aƙida suna daga Saudiya ne. To ya aka yi duk malaman Saudiya zan ba su da ilimi sai kai? Duk inda ka san malaman ahli sunna na duniya gaba ɗaya, ban ɗebe maka ƙasa ko guda ba, Wallahi babu inda malaman ahali sunna a duniya in ba Najeriya ba suke fatawar musulmi ahali sunna ya ja wando ne ƙasa. Wallahi Najeriya ɗaya adda wa'annan. Ko nan Nijar ba ka samu malamin sunna da wannan fatawa, ko Benin, ko Togo, Ghana, Ivory Coast, Gabon da sauransu, balle ka je Makka da Madina, dukkan su ga baki ɗaya ba su yi maka fatawa akan suna cewa ai abinda Sayyidina Abubakar ya yi magana da ma'aiki alaihi salatu wassalam, da ya ji annabi ya yi hadisi har ƙasa ta tsage wani ya nutse ciki saboda ɗaya wando ne su tura shi tana jan ƙasa, ƙasa ta ɓare da shi ya ci gaba da sauka ila yawmil qiyama. Ma'aiki ya yi hadisai na hushin Allah akan wanda sutura ta take jan ƙasa. To sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, inna idari yastarhi, ni nawa wando sassaɓewa yake yi, ko da nike a hama ya wuce idanun sawu, illa an ata ahadahu, sai na sake jawo shi na mai sai inda yake. Sai mai aiki alayhi salatu wassalam ya ce, a Abubakar, kai ka ai ba ka yi shi huyala ba don girman kai kai ba. Kenan masu auna wandon Sayyidina Abubakar da cewa ai yana wuce idanun sawu, amma annabi ya ce mai ba don girman kai kai ba, kun zagi Sayyidina Abubakar kuma kun yi mai jifa'i. Abin da ya ce ma ma'aiki, wandon sassaɓewa yake yi, ya sarhi sauka yake yi ƙasa, illa an ata ahadahu, sai na jawo shi na mai. Akwai mutane da yawa inda ko mutum ya sa wando ne abin nan ya ɗaura shi sosai, in dai ya motsa ya kama tahiya, to sai ya komo ga rabin duwawunsa ya tsaya. To irinsu suna nan, su haka rayuwarsu, wando bai tsayi ga haƙiƙanin ƙugunsu, sai dai ya koma nan ƙasa tsakiya sai ya tsaya nan wurin nan. To iri ne ko da sun ɗunka shi tsunki na tsakani da Allah, wurin a yi tahiya a motsa yana sauka, sai ka iske yana yiwa ya wuce idon sau. To da ka ga haka sai ka ja abinka ka ɗaura shi daidai, dama ɗunkin shi akan daidai yake. Amma ya za a yi ku zo kuna malaman ahali sunna amma ɗabi'unku su saba ma malam? Wallahi bani ga muku abinda ma ma'aiki ya nuna, har da sutura in ka zo cikin jama'a ka hita daban, yi sauri ka canza ta, domin son aka yi da kai da 'yan uwanka musulmi zama kuna iri guda, uniform. Shi yasa kake ganin Saudiya gaba ɗayan su ma in ka ga fararen kaya suke amfani da shi, amma saboda halan na sai ka ga wata nan sun sanya wata kala daban. Saboda haka bai yiwa malaman Saudiya su Sheikh Salihu Usaimi, su Sheikh Bin Baza, dukkaninsu sun yi littattafai, sun yi bayanai akan cewa lalle hadisi kai hadda fiqhu, hadda littafan fuqaha'u na mazhaban Malikiya, sai da suka yi magana akan suturan mata, suka yi magana akan suturan maza. Suturan mata ita suka tsara ta, suka zo ce a zube da ita ta zo ga ƙasa, ta maza suka ce a riƙe ta sama. Me ya same mu muna bara muna karuwa? Ba daidai ba. In dai sunna za ka yi to daure yi abin gaba da idza kun tafi amrin fa kun fi. Ka samu kanka cikin wani al'amari, shiga gadan-gadan tunda akwai aya akwai hadisi. Kuma ku duba fassarorin su Abdullahi bin Abbas, wasu ya baka fatahir, abinda su Abdullahi dan Abbas suka fassara shi, ka tsalkake su su daina jan ƙasa, shine abinda suka ɗauki a fassara aya. Ba ordinary fassara wadda ka sani ba ta tsalki, a'a, ana suna magana akan kada su zama abin ya ja ƙasa, don wancan ka ai abu sananne ne. Kuma ku duba cikin su Buhari da Muslim, dukkan waɗannan sittu sahihat in suka zo a babin sutura, wallahi sai sun tsawatar akan suturan musulmi ta dinga jan ƙasa. Kada ku bari sutura ku ta ja ƙasa. Ku dibi su Faidul Gafar, mata aka yi marangwame akan wannan. Na biyu, geme. Geme abinda hadisi ya ce, ikhful lihiya awful lihiya wa khaliful majus. Ku cika geme, ka zama kaman budurwa. Ku bagyan manku, ku bakya mawa ga sunnar da ita ta Allah ya ɗaukaka darajar ku a bangon duniya. Yanzu ku yi ma mutanen bid'a fintinkau, kun ba su ɗaya da ƙoƙarin mu kashe shi, shikenan. Wallahi ku bar wasa da sunnonin manzon Allah.
Suratul Nur tana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce ma mutane, wallahi masu saba ma sunnonin manzon Allah su yi hattara, kada wata fitina ta same su. Wallahi bala'i na iya saukuwa gare ku saboda sunna ɗaya, ko kuma ku yi hattara wurin barin sunna kada wata azaba mai raɗaɗi ta shahe ku. Kuma wallahi bari gaya muku, akwai wata ɗabi'a wadda muke son mu shigo da ita a rayuwarmu, ba ta da kyau. Malaman izala da shugabannin izala ba suna a addini ba, wallahi ba suna aka ce ma addini ba. Abinda a addini ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Malaman izala aiki gudana, ba su cikin manzanni, ba su cikin annabawa, ba su cikin sahabbai muhajirun, ba su cikin sahabbai ansar, ba su cikin tabi'ai, ba su cikin tabi'u tabi'in. Malaman izala bayan Allah ne tsagoro irinku. Yana yiwa ma ka yi imanin da ya wuce na shugaban izala. Wallahi in za su magana da ku su kawo muku dalili daga littafin Allah, dalili daga sunan manzon Allah. Ba a kafa izala domin kuma mu dawo mu mai da ita arbaban min dunillah, wala ya takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ba akan haka aka kafa ƙungiya ba. In an ka kafa ƙungiyar izala akan haka nan, wallahi ban shakka in gaya muku ta zama kahira. Ba ni shakka in gaya muku wannan. Izala ba a ƙawata ba don wanda abba ba ɗaya ce ma yi nan kai nan, yau dawo nan dawo, to duka nan duka nan. A'a, sai da ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Kuma ma'aiki cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Haka ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce. Dan me za ku dawo kuna aiki da ra'ayi, kuna bin son zuciya? To wallahi ai hattara. Allah na yi muku tahziri, akwai matsala a cikin wannan rayuwa. Shi yasa wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yana cewa libasu taqwa dhalika khair. Sutura tsoron Allah ita tahi, ba gangamin akwatin nan tuwahi ba, ka yi sutura ka ta tsoron Allah. Ma'ana farko shine wadda bata jan ƙasa. Ma'ana na biyu, suturar da ka yi da halal. Ma'ana na uku, ba sutura aka nuhi ba, ana nufin imanin kashi an muhimmi, ba babbar riga ba. Imani ba wai babbar riga ta ba, ka sawa babbar riga kai ga kana wani jiho hannu babbar riga. Libasu taqwa al-iman wa amalu salih. Wannan shi na cikin fassarorin ta guda biyar. Zalika zalika min ayatillah, wannan fa yana cikin ayoyin Allah.
Min ayatillahi la'allahum yazakkarun. La'allahum yazakkarun.
La'allahum yazakkarun, saboda mutane su wa'azanto. Ba fa 'yan ɗariƙa an ka ce ƙur'ani to akwai 'yan ɗariƙa, ku ba bayan Allah ba ne? Akwai waɗanda ya cancanci su wa'azanto kamar ku da kuka yadda, ku da kuka ce eh kun amince a kawo ƙungiya akan kitabu wa sunna, jama'atu ihya'i sunna ba wa ihmadil bid'a, ihya'i sunna. Menene ma'anar sunna? Fi'ilin nabi, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takaririya ayi gaba gare bai hana ba, su ne sunna. Wallahi kun ci amanan yan ɗariƙa in kuma da kanku kuna faɗa da sunnonin manzon Allah, kuma kun yaudare su. In dai har kuma kuna faɗa da sunnonin manzon Allah, to kun ci amanar su. Ku shiga ku ɗan dudurmu ya kuma tare da su. To in ku ya zan subhanallah, to istaqimu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
Na'am.
Al istiqama wa mutaba'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحاكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. عباد الله, sunan izala ba sunan wani mutum ba ne. Izala suna ne na aiki, Suna ne na ibada. Jama'atu Izalatul Biɗa. Biɗa wani aiki da aka shigar da shi bai cikin Qur'ani, bai cikin hadisi. Wa Iqamatis Sunna, abinda kuka gada ga aikin manzon Allah ku tsaye da shi, faɗar manzon Allah kuka gada ku tsaye da ita, ku tabbatar da ita, abinda aka yi gaba gare ku tabbatar. Khulafa'ir rashidun, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum wa an sahabati ajma'in. Sai kuma yace:
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Wa idza fa'alu
وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
الله la ya'muru bil
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
أتقولون على
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Wallahu a'lam.
صدق الله العظيم.
Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.